Wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci zuwa ga 'yan bindiga waɗanda suka addabi arewacin Najeriya da kuma wasu ɓata garin 'yan siyasa na arewaci. Da farko, don Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon, ko da ba zai min liking ko comment ba, ina roƙon shi don Allah, don soyayyar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tsaya ya saurare ni ya ji abin da zan faɗa, saboda saƙo ne mai matuƙar muhimmanci. Wato bisa abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya, mun fahimci cewa gwamnatin Najeriya da kuma wasu manyan arewa ba su shirya kawo tsaro a wannan yanki ba. Wannan dalilin ya sa muka ɗaura ɗamarar yin tanadi na kayan faɗa wanda za mu kare kanmu da kanmu mu 'yan arewa, insha Allahu, da izinin Allah. Saboda haka wannan bindiga ta ce. Mu a matsayinmu na 'yan arewa matasa 'yan kishin wannan yanki, insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. ‘Yan uwa, ina fata kun ga wannan bidiyo na wannan matashi, yadda gashi nan ƙiri-ƙiri ya ɗaga bindiga. Bindigan nan kuma ba ta roba ba ce, bindiga ce fisto musaddas mai kyau ta gaske, wanda ya nuna ga shi ba ɗan sanda ba, shi ba soja ba, shi ba civil defense ba, ko ɗan ƙato da gora, shi ba ɗan ƙato da gora ba ne. Amma gashi yanzu yana da'awan shi ɗan arewa ne, gashi ya ɗaga bindiga domin abin da ke faruwa a musamman a arewacin Najeriya na ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Alhamdulillah, zan fuskantar da nasiha zuwa ga shi wannan bawan Allah da kuma shi ɗan uwa Dr. Husaini Kano, ko in ce Libya. Ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, hadisin da Tamimu bin Aus Dari ya rawaito daga manzon Allah, ya ce: "Addinu an-nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim." Annabi ya ce addini nasiha ne. Sahabbai suka ce ga wane ne addini ya zama nasiha? Yace qala lillahi, ga Allah, wa lirasulihi, ga manzon Allah, wa li'a'immatil muslimina, da shugabannin musulmai. Dan shugabannin musulmai sun yi abu na kuskure, zaka iya musu nasiha, amma ba yadda ka zage su ba. Da wannan ne nake rajjahar da maganan wani ɗan uwa abokin karatunmu, Yaya As-Salafi, wanda mun yi karatu da shi a layinmu a makarantar Malam Tireta, game da takaddaman da suke tsakanin shi da Dr. Idrisu. To a wannan fuskan ya fi Dr. Idrisu gaskiya, domin ba a yaƙi da shugaba, ba a faɗa da shugaba, ba a cin mutuncin shugaba, ba kuma a cewa a ɗauki makami a yaƙi shugaba, dan shugaban nan ya zama azzalumi. Menene ake masa? Nasiha, kamar yadda wannan hadisi ingantacce na manzon Allah ya tabbatar. Shi addinin musulunci, idan kaga mutum yana aikata mummunan abu, nasiha ake mai. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wanda ya ga ana aikata wani mummunan abu, to canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati fa bi qalbi, in bai iya, da zuciyarsa, ya ji baya son abin a zuciyarsa. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ya canza shi da hannunsa. In wurin ɓarna ne, ka siye shi ka mai da shi wurin ibada. Fa in lam yastati fa bi lisani, in ba zai iya ba, da bakinsa yayi wa'azi, abu da ake aikatawa babu kyau, yayi nasiha. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in ba zai iya ba, ya bar abun a cikin zuciyarsa, abun yana damunsa. Sai ya ce wa zalika ad'aful iman, amma wannan shine raunin imani. An fahimta ko? To saboda haka yin nasiha ga shugabanni shine mafi dacewa, ba ɗaukan makami a yaƙe su ba. Wannan bai cikin koyarwar aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, bai cikin koyarwar aƙida ta Ahlus sunna was sufiyya. An fahimta ko? To saboda haka, ɗan uwa, wannan bawan Allah matashi da ka ɗaga bindiga ka ce kana faɗakar da ‘yan uwanka matasa na arewa, tunda gwamnati ta kasa ba mutane tsaro, saboda haka kowa ya nemi bindiga. To wannan shawara taka ba mafita ba ce. Kuma ina kira ga dukkanin matasan Najeriya kada mu yi amfani da wannan shawarar. Domin wannan hanyar wallahi ba mai ɓullewa ba ce. Fitina ce ake so a kunno mana a arewa, wacce ana so mu yaƙi kanmu da kanmu, mu kashe kawunanmu da kanmu, ya zama duk tattalin arzikinmu na arewa ya ƙare. Kuma in aka fara fitinan nan, ba a san ranan ƙarewarta ba. Alfitnatu na'imatun, annabi ya ce fitina bacci take yi. La'anallahu man aiqabaha, Allah ya tsine ma wanda ya tayar da ita.
Kuma Allah ya gaya mana, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitnar da in ta zo ba fa wanda suka jawo kawai za ta sama ba, har da wanda babu ruwansa. Babu shakka abin da Fulani suka yi ma Sarkin Gobir ba su kyauta ba. Kuma wannan wani abu ne na setup. Mun sha gaya muku, muna ƙara gaya muku. Akwai ƙullalla na maƙiya musulunci, akwai ƙullalla na Yahudawa. Arewa Allah ya mana albarka, Allah ya mana arziki, Allah ya mana ci gaba. Ana so a lalata duk waɗannan albarkatu da Allah ya mana ga addini. Sai Yahudawa maƙiya Allah, maƙiya addini suka ɓullo da hanyoyin da za su wargaza mu. To wannan hanyoyi da za su wargaza mu kowa duk inda suka ƙullo sharrin sai Allah ya warware. Duk inda suka ƙullo sharrin sai Allah ya warware. To mu wanda Allah ya sanya faɗakarwa a hannunmu, in aka ce mutum malami ne yana da hangen nesa da jahili ba shi da shi. Idan aka ce mutum malami ne yana da tunanin da sauran al'umma ba su da shi. Kuma manzon Allah shine constitution namu, addinin musulunci shine constitution namu. Cikin maganganun manzon Allah muke gano mafita duk sanda bala'i ya same mu. Idza aratta an taf'ala shay'an, annabi ce fadabbir aqibatahu. In kai ne zaka aikata wani abu, to ka duba ƙarshen shi me zai zo ya fara, ba wai farkon ba, ƙarshen. Saboda haka ina kira ga matasan Najeriya, shawarar da wannan bawan Allah yake ɗagawa yake bayarwa, kada ku yi amfani da ita. Kai ma muna nasiha zuwa gare ka, wannan abin da kake ƙoƙarin ɗaura matasa akai ba mafita ba ne. Ka duba ainihin Libya. Libya ta yi fama da irin wannan bala'in a baya. Ka duba Sudan, yayin Sudan idan ka je Sudan, Sudan ta koma yadda ka san kufai. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'atha. To wannan abin shine kuke buƙata ya faru ga Najeriya. Wannan abin shine kuke buƙata ya faru da Arewa. Kuma duk mutum mai kishin Arewa ya tabbatar da yaƙi da tashin hankali baya kawo ci gaba. Dan protest ɗin da aka ɗan yi bai wuce na kwana 10 ba, yaya abubuwa suka canza, yaya tsadar rayuwa ta canza. To ina kuma a ce yau tsakanin Hausawa da Fulani mun fito, kowa ya riƙe makami, su sun riƙe makami, mu mun riƙe makami, mu ta kashe kanmu. To kar mu yadda da wannan, wallahi wannan ƙulli ne na Yahudawa. Muna kira gare ka kai ma da kai wannan da'awar, lalle ka fito ka janye kuma ka ba da haƙuri. Sannan ɗan uwa Malam Dr. Husaini Libya, nasiha ta zuwa gare ka Dr. Husaini Libya shine kai ba ɗan Najeriya ne. Ko da baka Najeriya yanzu kana Libya, iyayenka suna Najeriya, yan uwanka suna Najeriya. Kuma wannan fitinar in ta taso za fa ta iya shafan kowa, za ta iya shafan kowa. Kamar yadda ka rubuta a ƙarƙashin bidiyon nan, zan yi ƙarin bayani zuwa anjima nan a yadda a nan ƙasar Libya ake samun makamai da sauƙi wanda za a yage wannan 'yan bindigogin. A matsayinka na malami, wanda ana son malami ya zama yana da firasa, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. To firasa ta mumini, firasa ta malami, ya kamata in jahili ya hango abu, kai kuma malami sai ka tsaya ka hanga abin da jahilin nan ya hango daidai ne ko kuskure ne. Idan ya hango kuskure ne sai ka ƙoƙarin ɗaura shi akan hanya. Qulubul awliya ilaha uyunin tara ma la yarahu al-mubsiruna. Zuciyan malamai, idan malamai, ko kuma zuciyan malamai waliyan Allah tana da idanu, idanun da duk masu idanu ba su da wannan idanu. To ana samun waliyai daga cikin malamai ne, babu waliyi jahili. To ya kamata a ce zukatanmu tana da idanun da za mu rinka hango abin da zai iya faruwa gaba, in ma alkhairi in ma sharri. Saboda haka muna kira ga dukkanin ilahirin al'ummar Najeriya, ɓangaren Fulani a ɓangaren Hausawa, mu zauna lafiya, amma ayyuka da ake aikatawa na ta'addanci a ji tsoron Allah. Ya ku Fulani, ku daina kama musulmai ‘yan uwanku Hausawa kuna kidnapping nasu kuna kashewa. Ya ku musulmai, ku daina kama ‘yan uwanku Fulani, musamman ‘yan sa kai, kuna ramuwar gayya akan abin da Fulani suka yi kuna kashewa. Yin hakan shi yake jawo wannan faɗa da ake so a ƙulla tsakaninmu na ƙabilanci. Wannan faɗa na ƙabilanci da ake ƙoƙarin shiryawa, so ake a hallakar da arewa, so ake a ƙarar da musulmai, sai ake ƙoƙarin hura mana wuta ta cikin gidanmu. To saboda haka muna kira kada mu yaƙi junanmu.
Hadisi wanda ya zo daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce su'ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anir rajuli, game da mutumin da yuqatilu shaja'atan, wanda shi yana yaƙi ne kawai dan a ce shi gwarzo ne, shi mutumin yaƙi yake dan a ce shi gwani ne, wa yuqatilu hamiyatan, yana yaƙi dan ƙabilanci. Duk mutumin da ya sake ya ɗaga makami ya yaƙi ɗan uwan shi musulmi saboda faɗan ƙabilanci, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima, sai ya ce fal qatilu wal maqtul fin nar. Idan musulmi biyu suka haɗu da makami suna faɗa, da wanda ya kisan fa'ili kenan, wal maqtul da maf'ulin bihi fin nar, annabi ce dukkan su suna wuta. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, hadha huwal qatil, wannan shine wanda ya kisan. Sai ce fa ma balul maqtuli, meye laifin wanda kuma aka kashe? Sai annabi ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, domin shi ma wanda aka kashe din ai kwaɗayi yake ya kashe ɗan uwansa. Saboda haka da wanda ya kisan da wanda aka kashe dukkan su ƴan wuta ne. Muna kira gare ku ya ku Hausawa, muna kira gare ku ya ku Fulani, kada ku yadda a yi amfani da wannan dama a haɗa mun faɗan ƙabilanci. Wallahi arewacin Najeriya namu ake so a rusa, wallahi musuluncin namu ake so a rusa, wallahi tattalin arzikin namu ake so a lalata. Kada mu yadda da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana faɗa tsakanin musulmi da musulmi. Annabi ya hana faɗa na ƙabilanci. A cikin hadisin sai ya ce wa yuqatilu riya'an, akwai wanda zaka samu kuma yana yin yaƙi dan riya, dan a ce ya fita, ba dan Allah ba. An fahimta ko? Sai sahabban sai ya tambaya, sai ya ce ayyu zalika fi sabilillah ya Rasulallah, cikin mutanen nan uku waye wanda ya yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah? Da wanda ya yi saboda jarumta, da wanda ya yi dan ƙabilanci, misali ni Fulani ne, an taɓa min ɗan uwa zan fito in kashe wanda ya taɓa. Ni Bahaushe ne, an taɓa min ɗan uwa zan fito in kashe wanda ya taɓa min ɗan uwa. To da wanda ya yi wannan, da kuma wanda ya yi yaƙi dan jarumta, da wanda ya yi dan riya, a cikin su waye ya yi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah? Faqala Rasulullah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Duk cikin su babu wanda ya aikin alkhairi, kuma duk cikin su babu wanda ya yaƙi dan Allah, kuma duk wanda ya irin wannan yaƙin dan wuta ne shi. Wanda ya yaƙi dan ya ɗaukaka addinin Allah shine wanda ya yaƙi dan Allah, irin wannan yaƙin ake buƙata. To ina muka samu tsakaninmu yanzu, tsakanin Fulani da Hausawa, mu zo har muna yarda da irin waɗannan maganganun ana yaɗa a social media, wannan yaɗa shikenan, kai ka siyo makami, ni na siyo makami, mun zo mun haɗu gaba ki ɗaya mu kashe junanmu. In mun kashe junanmu su wa za su rage mana kuma a arewa? Saboda haka muna kira ga al'umma ko muna kira ga hukuma, wannan yaro duk inda yake a binciko shi, wataƙila ma sa shi aka yi dan a tarwatsa mana zamantakewa mu. Waye isa ya raba mu'amala tsakanin Hausa da Fulani? Muna kira gare ka ya kai Turji, Turji ka ji tsoron Allah. Muna kira gare ka ya kai Kacalla, ka ji tsoron Allah. Muna kira gare ka ya kai Dogo Gide, ku ji tsoron Allah. Ba yadda za a raba tsakanin Hausawa da Fulani, ba yadda za a raba Fulani da Hausawa. Wannan zamantakewar tamu kada mu bari mu lalata shi. Wannan abin da ke faruwa tsakaninmu kada mu bari ya zamanta cewa a yi nasara a kanmu. Mu zauna lafiya. Najeriya ƙasanmu ce, Arewa ƙasanmu ce. Mu gyara tsakaninmu. Ku Fulani ku daina kama Hausawa kuna kidnapping nasu. Ku Hausawa wanda suke shiga cikin 'yan ƙungiyar 'yan sa kai, kuma kar ku ce dan an kama sai kun yi ramako. A ƙaddara in kun kama mai laifi ta ku dinka shi hannun hukuma. Hukuma ita ta san yadda za ta yi da shi. Saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen kira ne da muke gabatarwa. Ganin waɗannan bidiyo, aƙalla ba a ƙasar ba ina da irin waɗannan bidiyoyi na matasa wanda sun kai guda uku ko huɗu wanda suke tunzura al'umma. Saboda haka ya rage gare mu ya ku ƴan uwanmu sauran almajirai da malamai a majalisunmu na huɗuban Juma'a da majalisunmu na karatuttuka, mu zauna mu ci gaba da faɗakar da al'umma. Wallahi arewa wannan tamu ake so a lalata, arzikinmu ake so a kwashe. Allah ya mana arziki a cikin ƙasa, a haɗa mu faɗa a yi ta kwashewa kamar yadda aka yi a ainihin ƙasar Sudan. Allah ka datar da mu, ka ba mu zaman lafiya, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na san sai an bani maki.